Ya fito sosuwa bai ‘ya'ya ba. Ga kuma Allah yana cewa mata kuma rasul ba ku. Ga Allah yana wa ma yanzu anil hawa. Ƙarshen lamari ga kuma Allah yana wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, duk abin da baka sani ba kar kai magana akai, ba ruwanka da shi. Amma saboda cakuɗa ƙarya da gaskiya, sun shigar da wannan cikin littafi, sun shigar da waɗannan ma cikin littafi. Shi ne kuma abin da Allah ya hana, wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cuɗanya gaskiya da ƙarya. Kun ga gaskiya ne, annabi duk abin da ya faɗa gaskiya ne, amma ƙarya ne a ce ya faɗo wani abu kuma bai zama gaskiya ba. An ɗauko wancan da wannan ɗin duk an saka. Bayan wannan, tafi Muslim, kitabul riba, babul qasami bayna zawjat. Suka ce wa bayan anna sunnata an takuna li kulli wahidatin laylatu ma'a yawmiha. Hadisi na 1462, babu da yake magana akan rabon kwana tsakanin mataye. Don mutum yana da mace fiye da ɗaya, wajibi ne ya raba kwana, kuma kowace ta zamo tana da kwana da wurin kwanan nata. Muslim ya kawo hadisi shi ma daga Anas. Kale ce kana lin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama tis'a niswatin. Annabi yana da mata tara. Fa kana idza qasama bainahunna, idan zai rabon kwana, la yantahi ila al-mar'ati al-ula illa fi tis'i. Dan ya bar wannan ɗakin, to ba zai dawo ba sai kwana 9. Saboda haka a fakunna yastami'ina kulla lailatin fi baitin lati ya atiha. So da haka waɗannan matan guda tara kullum za su taru ne a ɗakin wadda kwananta. Sai a zo nan, misali ma'aiki ya zo duk a gaggaisa da abin da zai na shirin haka, sannan kuma sai kowace ta tafi, shi kuma a nan za a bar shi. Fa kana fi baiti Aisha, wata rana ma'aiki yana ɗakin Nana Aisha, fa ja'at Zainab, sai Zainabu ta zo, fa madda yadahu ilaiha, sai annabi ya kai hannu gare ta, ma'ana zai taɓa ta. Fa qalat hadhihi Zainab, sai ta ce ai Zainab ce. Fa kaffa annabi yadahu, sai annabi ya kame hannunsa bai taɓa ta. Fata ƙawala ta, sai kuma kishi irin na mata, sai rigima ta kawo tsakanin ita wadda ake ɗaki ta da wadda aka ce an kai hannun za ta. Kun ga iya ko da iya nan ma cin mutunci. Wani irin duhu ake da annabi bai gane wannan Aisha ba ce, wannan Zainab ce. Sannan kuma abin da ya faru a cikin gidan ma'aiki sai an fito waje an yi tererensa. Da yake so ku gane a wannan ko da iya haka. To abin da za mu yi la'akari da shi, ma'aiki da aka ce matarsa ce ta aure, amma saboda ba ɗakin ta yake ba zai taɓa ta ma, an ce wance, sai ya ɗauki hannunsa, matarsa ce fa ta aure. To amma mu je 672, za mu ga yana cewa kanatil amatu. Shi kuma shi Anas da ya rawaito wancan magana ta Muslim ɗin nan cewa annabi in dai ba a ɗakin mace yake ba, ko taɓa hannu ko taɓa ta ma bai kwata kwata. To shi kuma ya rawaito ya kuma kawa 672, Bukhari ya saka, ya ce kanatil amatu min imai ahlil madinati la ta'khudhu bi yadi rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam fatanqalibu biha haythu sha'at. Kuyanga daga kuyangin Madina tana zuwa ta kama hannun ma'aiki ta tafi da shi duk inda ta gada. Kun ga wannan abinda Allah yake cewa wala talbisul haqqa bil, kar ku haɗa mummuna da kyakkyawa. Gashi an yi a nan gurin da sunan me hadisi. Idan muka tafi Bukhari 1891, 5288, 5214, za mu ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu, cikin suratul Mumtahana za mu ga yana ta qala Urwatu qalat Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha tana karanta wannan aya tana faɗi cewa wallahi ma masat yaduhu yadu imra'atin qattu fil madinati ko fil mubaya'ati ma yubayi'uhunna illa bi qawlihi qad bay'atukum ala zalika. Allah ya ce ya Rasulullahi, idan matan mu'minai suka zo maka Suka yi alkawarin ba za su yi shirka ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, to a yi mubaya a gare su, ma'ana a yadda da mubaya su. Nana Aisha ta ce wallahi ba wadda ta taɓa zuwa, domin idan namiji ya zo zai shimfiɗe hannunsa ne akan tafin hannun ma'aikin Allah, shine shaidar ya yi mubaya ga ma'aiki. Nana Aisha ta rantse ta ce wallahi hannun annabi bai taɓa taɓa hannun wata mace a cikin masu zuwa mubaya. Yana cikin Bukhari wannan, kuma yana cikin Bukhari mace tana zuwa kuma ta kama hannun annabi. Allah yana wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya kuna sane. Kuma ya san shi da ya faɗi wannan mace tana kama nan ya san ƙarya ne, domin ga wannan wancan Anas ne ya faɗa, wannan mata annabi ce ta faɗa, wane ne a cikin su mai mafi gaskiya? Su da kan za su tabbatar. Amma ya haɗa guda biyu. Gashi nan a cikin Musulun ɗin, watakila kuwa ce to ai shi Musulun bai san wannan cewa hannun ma'aiki bai taɓa taɓa hannun wata ba in ba matarsa ba, shi yasa ya rawaito wancan. Shi ma ya san 1866. Ya ce shi a Musulun ma ya fi zuwa da abun ma da mafi cika ma fiye da Bukhari. Ya ce daga Urwatu bin Zubair anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam qalat kana al-mu'minatu idza hajarna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu'minai idan suka yi hijira suka zo gurin ma'aikin Allah, kamar inda Allah yake faɗi na yayi wa nabi idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'unaka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yusrikna wa la yuznina ila akhir al-aya. Qalat Aisha, ana Aisha tana faɗi, faman aqarra bi hada, duk macen da ta yadda ba za ta yi shirka ba, ba za ta yi sata ba, ba za ta yi zina ba, to ma'aiki yana yadda da mubaya'arta. Ta wace siga? Ita ce wallahi ma masat yadu rasulullahi yadu imra'atin qattu, hannun annabi bai taɓa taɓa hannun wata mace ba, gaira annahu yubayi'uhunna bi kalami, da magana kawai yake musu cewa to an karɓi mubaya'a, haka yake gaya musu a cikin Musulun. Wanda za mu gane cewa watakila tun a zamanin ake cewa annabi wasu suna taɓa hannun annabi. Nana Aisha tana ta rantsuwa. Idan da kawai dan ta bayanin ayan ne ba sai ta rantse ba, amma tun da aka ji tana rantsewa to lalle wasu ne suke cewa an yi haka, shi sa take rantsewa take cewa wallahi ba a yi. A wannan bayan ta rantse ta kuma faɗi wallahi ma akhadha rasulullahi sallallahu ta'ala ala nisa'i qat, wallahi annabi bai taɓa taɓa hannun wata mace ba illa bima amarahu Allah ta'ala wa ma masat kaffu rasulillahi kaffu imra'atin qat. Haka take ta rantsuwa, wallahi tafin hannun annabi bai taɓa taɓa tafin hannun wata mace. Wa kana yaqulu lahunna idza akhadha alayhinna qad bay'atukunna kalam. Duk wanda ta zo ta yadda da wannan alƙawari, to annabi yana cewa an yi miki mubaya, an karɓi mubaya. A cikin 7214 shi kansa Bukhari ya ce Nana Aisha ta ce ma masat yadu rasulullahi yadu imra'atin illa imra'atan yamlikuha. Abin da yake daɗa kore wata a ji Bukhari ya ce Nana Aisha ta ce wallahi annabi bai taɓa taɓa wata mace ba in ba matar da ya mallaka ba, ma'ana ko da aure ko kuma da sunan bai. Haka shi ma Turmuzi haka ne. To amma saboda ƙin bin wancan umarni na Allah subhanahu wataala, wala talbisul haqqa bil batil, aka cakuɗa wannan kyakkyawan da wannan mummuna. Kuma yau Allah ya nuna wa duniya a fili suwaye suka yarda da wannan kyakkyawan kuma suwaye suka yarda da wannan mummuna. Dan duk mai faɗa da Aminu Wa'izina abin da yake so shine a tabbatar da wancan mummuna, a ga girman Anas. Anas ne fa ya faɗa, tunda Anas ne ya ce mace tana kama hannun annabi a yadda. Nana Aisha ta ce mace ba ta kama hannun annabi a ce ƙarya take. Shi kuma ko da ba a haƙƙin annabi ba, ko gama garin mutane ne, wani ya faɗi magana a kansa, matarsa ta zo ta ce ƙarya ne ba haka ba ne, ya kamata a faɗi maganar matarsa dan ta fi wancan kusa da shi, wanda idan da an taɓa ita za ta fi damuwa, ta fi kishi. Kuma za mu ji ƙarshe za su kawo irin kishin ta wanda da an taɓa ɗin Yadda suka faɗi yadda kishin da yake da ba zauna lafiya ba. Ai gashi can mun wuce. Kawai wata ce daga cikin matan ta zo suka nuna, tunda abin da suka nuna ne annabi bai gane ita ba ce, bai gane kowa ce ba ce. Ya kai hannu zai taɓa ta, gashi an yi faɗa. Wanda ƙarshen hadisin dai suka ce har sai da sai na Abubakar ya shigo ya ce lima tasna'u hala, tun me kike irin wannan? Amma a nan gashi cikin Turmuzi shi ma ya kawo hadisi. Haka nan za mu gani a ƙoƙarin da suke wa taktumul haka, su dinga ɓoye gaskiya. Haka hadisin bawalin na a tsaye shi ma ga Nana Aisha tana rantsuwa tana annabi bai ba, duk wanda ya ce da ku annabi ya taɓa fitsari a tsaye, ta ce ƙarya yake, amma ba su yarda da ita ba fa annabi. Kuma wasu ne masu cewa ɗan kaza suna zagin Nana Aisha, ga Nana Aisha tana faɗan magana su kuma suna ƙin yadda. Za mu gani a Turmuzi ya kawo hadisin, yace rawa Ubaidillahi an Nafi an Ibn Umar. Nana Aisha tana faɗi cewa man haddasa kuma annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu qa'ima, tace duk wanda ya gaya mu yace annabi ya taɓa fitsari a tsaye, tace fala tusaddiqu, kar ku yadda, kar ku gaskata shi, ƙarya yake. Ma kana yaqulu illa qa'ida, ma'aiki bai taɓa bawali ba sai a tsaye, bai taɓa ya tsaye. Tirmidhi hadisi na 12. Abin da zai daɗa nuna maka yin bawali a tsayen nan mummunar ɗabi'a ce. Ga Sayyidina Umar ɗansa yana faɗi, Abdullahi ɗan Umar yana cewa ƙala Umar, babansa Umar ya ce, a shi Abdullahi ɗan Umar, ma qultu qa'iman mundu aslamtu. Yace Umar ya ce tun da na musulunta ban kuma fitsari a tsaye ba. Kenan fitsari a tsaye ɗabi'ar waye? Ɗabi'ar kafirci ce. Tun da ya musulunta ya baro kafirci bai taɓa yi. Shi ne muke ji ma yana cewa kuna nasabta masa ɗabi'ar kafirci. Wannan magana ce. Kenan fitsari a tsaye ɗabi'a ce ta kafirai, amma su kuma suke ta nasabta a annabi, kuma da mafi munin ma haka. Kuma shi sa mana na Aisha ta faɗi wannan magana, duk wanda domin ƙarshen ruwayoyin hadisan ma sun wuce tunanin mutane. Sai ka ta mutum ko jaki ne sai ya san cin mutunci annabi ake a ruwayoyi. Da ma kawai zuwa aka ce a ai yayi fitsari a tsaye, shikenan aka tsaya iya nan. A'a, ana ta ƙaƙalo wani abu da sai an fito maka da fa munin abun, kai ma ka san abun nan mummuna ne. Shi yasa ma na Aisha take ta faɗa duk wanda ya gaya ko ma waye, shi ne kuma abin da ita ko waye tana faɗi duk girmansa a idon ku, ku gaya masa Aisha ta ce ƙarya yake. Shi ne ma'anar magana. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa inna minal jafa'i, yana daga cikin tsiya, taɓarɓarewa, lalacewa, an tabula wa an taƙa'imu, mutum ya fitsari a tsaye. Amma kuma ake nasabta wa. Za mu gani a Bukhari 226, 2471, ya ce wai daga Abi Wa'il an Huzaifa qala qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya ce wai ya ga ma'aiki a tan nabi su ba ta qaumi, ma'aiki ya je wai jujin wasu mutane bola fa bala qa'im. A 224 ma ya ce summa da abi ma'in fati ituhu bi ma'in fatawadda, da ya ce a kawo ruwa, mutum ya bawali a tsaye kuma ya ce kawo mu ruwa, ka to kawo shi kuma yana tsaye ya yi bawali. Idan ka tafi 225 da Muslim far'i 74 a Kitabun Tsahara, za mu ga a nan abin da yake faɗe cewa wai ra'atini a Huzaifa, ɗan ƙarya suke Huzaifa. Ya ce na gani wa ana wan nabi sallallahu alaihi wasallama na tamashi, na gani ni da annabi muna tafiya, fa a tasu ba ta qaumin, sai muka je bola waɗansu mutane halfa ha'idin bayan wani shinge, fa qama kama ya kuma ahadukum, sai ya tsaya kamar yadda ɗayan ku yake tsayawa, fa bala ya bawani, fanta bastu minhu. Kuma shi Huzaifa ya san abin nan ba abin kirki ba ne, sai ne maza na koma gefe, na kauce na koma gefe. Idan da abu ne mai kyau zai koma gefe? Yace na koma, amma da ya faru suka ce fa ashara ilayya, sai annabi ya mun nuni na taho. Fa ituhu, sai na zo, fa qumtu inda aqibi, na zo na tsaya a jikin diga-digan kafarsa.
Ma'ana suka tsaya a jere su biyu hatta faraga. Kuma yanzu duk wannan mutum ba zai gane cin mutunci annabi ake ba. Fa ashara ilayya, yayi mun nuni na zo, na zo fajitu inda aqibi, kuma hatta faraga, har ya gama muna ɗaya. Allah yana wala talbisul haqa bil batil, kar ku haɗa ƙarya da gaskiya. Ƙarya ce ga Nana Aisha ta ce bai taɓa yi ba, an rawaito bai taɓa yi ba, kuma an rawaito ya taɓa yi. Shi a 300 ko 273 ma ya ce kuntu ma'an nabi fantaha ila subaqati qaumin, na kasance muna tare da ma'aiki muka tike a bolar wasu mutane, fa bala qa'iman fatana haitu, sai na koma gefe, wai fa qala udu, sai annabi ya ce matso matso, fada nautu, ya ce na matso hatta kumti inda aka bai. Wallahi duk wanda bai gane wannan cin mutuncin annabi ake ba, to kamar da na sha faɗi, kawai bambancinsa da jaki kawai a ce shi sunansa wani, wancan sunansa jaki kawai, amma jakin ma ya fi shi hankali.
Din durusul alami.
Ta yaya za a yi da wani? Idan ka koma Sunan Darimi 668, za a ga ya kawo cewa an yi ba tare da duk wannan ƙare-ƙaren ba, fatana haitu fatana basu fa ashara ilayya udunu hatta qumtu hatta faraga, duk babu. Saboda ne shi kuma Darimi ɗin nan tare suka yi zamani da Bukhari, ya san wannan duk ƙaryar banza ce, shi sa ma kawai su sake tare da suna ganin kimar waɗanda ake nasabta magana a ce sun rawaita, su rawaita ɗin, amma a hakan suna daɗe wasu abubuwa. Su ko waɗannan gurin haka za su sako abin sakaka. Saboda haka mu irin wannan muka ce ba mu yarda da su, kuma irin wannan muke so mutane su dinga gane bambancin mu da waɗannan waɗanda suke da'awar wai su suna son annabi. Ƙarya suke wallahi,
Su da a wasu nan.
Ƙarya suke babu. Domin ko a yanzu duk wanda zai faɗa ta ne ka ƙaryata Anas, ka ƙaryata wani, shi bai gani aka ce shi kuma ya ga annabi. Mu kuma a wajen mu annabi ne a ido, kimarsa ita ce rayuwar mu. Wannan muka sani, ba ruwanmu da wani wane ya ce wane ya ce ne kawai. Saboda Allah annabi ya tsarkake, ya ce baya faɗan sarransa, ya tsarkake harshensa, ya tsarkake idansa, ma zagal basar wa maƙa, ya tsarkake hannunsa, wa ma ramaita iz ramaita. Komai na ma'aiki tsarkake ne, sauran kuma zaka ba za mu kuma gashi kan annabi ya faɗa, mun karanta jiya, akwai waɗanda za a zo a ce kalbar da ruwa gayyaru ba a daka, sun canza bayan babu kai, sun gurɓata addinin nan. To kuma ga zahiri muna gani, sai kuma mu ci gaba da bin su. Misali na uku, tafi cikin suratul Nisa'i. Allah yana cewa aya ta 129: walan tastati'u an ta'dilu baina nisa'i walau harastu fala tamilu kulla mailin fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ya ce idan kuka auri mata biyu zuwa sama, ba za ku iya daidaita soyayyarsu ka ce yadda nake son wannan haka nake son wannan ba. Sai dai abin da ba a so, kar ku karkata har da ya ta gane ita ake so ba a son. Irin wannan fan Allah yana faɗi, al'ummar annabi ake gaya, ba annaba ce. Shi Allah ya san ba zai haka damun waye zai sa a haka? Ai shedan ne. Shi kuma Allah ya san ba abin da ya haɗa annabi da shi, domin inna ibadi laysa laka alaihim sultan tana. Allah ya ga wa shaitan ina da waɗanda baka da iko da su. Shi ma shaitan din ya faɗa illa ibadakal mukhlasin, zan bar da kowa sai tsarkakakkun bayinka. Shi ne kamar da Allah yake faɗa siffar mu'minai ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. A ga waɗanda suka yi imani da gaibi, annabi baya ciki. Annabi daman wani gaibu ne kuma bai sani ba. Me ya gaibu? Wuta, aljanna, mala'iku, aljanu, ba su ne gaibu ba? To ne ne annabi bai sani ba? Suka ce ya shiga aljannan nan har ya ga gida ba wataccen gida da komai, ga mace ma a kowar gidan wata na alwala. Ko aljanna an yi alwala, me za a yi aljanna? Ba a aiki, jin daɗi kawai. To da haka shi ya shiga aljanna, ya shiga wuta, Ya ga mala'iku, ya ga aljanu, ya komai annabi Allah ya nuna masa.
Allah ma ya gani.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kwarai kuwa. Kuma yana daga abin da ma yau da suke ta gaya mutane wai ai malam bai da an yi mi'raji da ma'aiki ba. Abin da ba su fahimta ba, su waɗanda suka yadda an yi mi'raji, idan ka ce musu annabi ya ga Allah, cewa suke bai gan shi ba, ƙarya ne. To me ya gwanintan mi'raji kuma ba ga Allah ba? Kuma sun yadda yana sama, annabi ya je sama amma bai gan shi. Su burinsa a mi'raji ba wai dan ɗaukaka annabi ba ce, a'a, burinsa aƙida su ta cewa Allah yana sama kawai ta tabbata. Shi ne kawai abin da suke so ya tabbata. Su ce ai kuma gashi kun yadda yana sama, gashi kun yadda da mi'raji. Ko kuma abin da malam ma yake faɗi, hadisan nan na mi'raji kawai yake so a tattara a fitar da guda ɗaya. Wannan an ce ana cikin Ka'aba ne aka zo aka tafi da annabi. Wannan an ce ma'aiki yana ɗakin Ummu Hani ne aka zo aka tafi da shi. Wannan an ce yana fili ne wajen haramin Ka'abar aka zo aka tafi da shi. Wanne ne daga ciki guda ɗaya? Wannan an ce a buraƙan nan daga nan gida aka hauta. Wannan an ce a buraƙan nan sai da aka je Sidratul Muntaha sannan aka hau buraƙa aka je. Wanne ne a ciki? Shi ne kawai. Sannan kuma mi'raji gaba ɗayansa, ga kamar inda a nan Nana Aisha ta ce annabi bai taɓa fitsari a tsaye ba, suka ƙiyarta. To mi'rajin nan fa gaba ɗaya ita take ba da labari, ita kuma sanda aka yi ba a haife ta. To ya za a haɗa su a nan? Gashi ta faɗa sun ƙiyarta, can kuma gashi ta faɗa kuma sun yadda. Kuma kafiran Maka da aka zo aka ce an yi tafiyar dare da ma'aiki, idan da wannan mi'raji shi zai fi ɗaga hankalinsu ya fi gigita su fiye da an je Kudus. Amma Kudus suka tambaya, to gaya mana ƙofa nawa ce a masallacin, taga nawa ce? Allah ya ce mala'ika ɗauki masallacin ka dire a gabansu. In sun ce ƙofa nawa ce, a hasko guda kaza ce, window a daidai waje kaza akwai ɗan wani abu kaza, sai a hasko ma'aikata sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Saboda haka wannan aya da Allah yake faɗa cewa ba za ku iya daidaita soyayyar matan ku ko kun so haka, to ana magana ne da al'ummar annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma shi ma'aiki Allah ya riga ya san cikakken adali ne, ba wannan ma kwata-kwata a tare da shi. Amma mu Bukhari kitabu tafsir, ma annahu ata, shi Bukhari da tashi a kitabu tafsir, ita wannan ayar din ko kawo ta aya ta 129 ce, ya kawo aya ta 127, ya kawo ta 128, amma da ya zo ta 129 sai ya tsallake ta, sai ya tafi 145 ya dora magana sai ya ci gaba. Me yasa ya ki kawo wannan? Dan ya samu damar faɗan hadisin da yake so zai faɗa wanda ya ci karo da wannan aya. Domin yana kawo wannan za a ce to haɗa da wancan. Tare da malamai sun yi bayanin ya aka yi, me dalilin saukar wannan aya. Idan muka je za mu ga a hadisi a za mu ga sai tashi ya kawo hadisi wanda yake na namba 5211, sunan babul qur'ati bainan nisa'i idan arada safar, babun da yake magana akan yin ƙuri'a idan mutum yana da mata biyu zuwa sama zai yi tafiya, to sai ya ƙuri'a, wanda ta faɗa kanta sai a tafi tare da ita. Saboda haka sai ya ce hadisi daga Qasim an Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza kharaja aqra'a baina nisa'i. Ma'aiki ya kasance idan zai yi tafiya yana tsakanin matayensa. Saboda haka da aka yi ƙuri'a sai ta faɗa kan Nana Aisha da kuma Nana Hafsa. Kun ga ma'aiki zai yi ƙuri'a tsakanin matansa za a tafiya, wannan cikakken adalci ke. Kar ma a ce an ɗau wata an tafi da ita. Kuma me yasa ake yin ƙuri'a? Saboda tabbatar da adalci tsakanin mata. Kowace ta ji cewa adalci aka yi mata.
Ai dalilin yin ƙuri'a ke. To da aka samu wani abu saɓanin wannan kuma, to da ya amfanin yin ƙuri'a? To amma me suka kawo gaba? So da haka aka ƙuri'a ta faɗa kan mutum biyu, da Nana Aisha da Nana Hafsa. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana bil layli sara ma Aisha ya tahaddasu. Amma ga fa an yi ƙuri'a dan a tabbatar da adalci, sai suka ce kuma idan dare yayi sai Annabi ya tafi gurin Nana Aisha, sai su ta hira da ita kawai. Ita wannan an yi ƙuri'a an tone ta, amma ita in dare ba ta da wannan damar. Faƙalat Hafsatu: ala tarkibina lailata ba'iri wa arkabu ba'iraki, tanziri wa anzur. Ana Hafsa abin ya dame ta, kullum in dare yi ba ta ganin ma'aikin Allah, kuma ƙuri'a aka yi aka taho da ita. Ba ta ce ni zan bi kuwa ko ba komai, ni ma dai na ɗan yi tafiyar nan. A'a, ƙuri'a aka yi, adalci aka ba aka taho da ita. Cikin matowar daman don kuma a tare a waje ɗaya? A'a. So da haka sai ta ce da na Aisha, abinda za a yi, ki ɗana raƙumi na, ni ma in ɗana raƙuminki, ki jiya nawa yake, ni ma in jiya naki yake. Faƙalat bala. Sai na Aisha ta ce to shike. Bare ke bat da dare ko yayi suka yi haka, wannan ya hau raƙumin wannan, ita ta hau raƙumin Nana Aisha ko na Sauda, Hafsa, Nana Hafsa ta hau raƙumin ta. Bare ke bat aka tafi. Faja annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ila jamal Aisha. To a bisa al'ada, tun daga abin da aka ce kullum dare ake yi, so da haka da dare sai ma'aiki ya taho raƙumin Nana Aisha, wa alaihi Hafsatu, kuma a wannan daren Hafsa ce aka fasallama. Fasallama alaiha, ya mata sallama. Asara hatta na suka ta tafiya, suka ta tafiya har idan ba za ta ba kowanne ta riƙe wace nan da ake ajiyewa nan ba sai mai amfani da ita ba.
Kunna inji kawai tun da lokaci.
Suka ta tafiya, wab taqadatu Aisha, ita kuma na Aisha tana can a raƙumin Nana Hafsa, tana ta jiran ma'aiki, tana ta jiran ma'aiki. A bisa al'ada tun da duk dare haka ake gurin ta ake tawo, sai ta rasa ma'aiki a wannan daren. Falamma nazalu ja'alat rajlaiha baina idkhiri wa taqulu: ya rabbi sallit alayya al-aqraba aw hayyatan taldughni wa la astati'u an aqula lahu shay'a. Saboda haka da aka sauka wannan, sai ta ga ma'aiki ya fito daga raƙumin Hafsa, hemar da aka ɗora a kai. Sai ta tafi tana sa kafarta a cikin darni, tana: ya Ubangiji, sallaɗo maciji ko kuna masu harbe. Yanzu wannan ba a yi mailu ba, kullu mailu da aka ce wala ta zuba kan Allah. Allah ya ce kada ku karkata gaba ɗayan karkata. Na Hafsa sai ta yi dabara, sai ta yi hikima, sannan za ta iya samun ma'aiki ya je gurinta. Wannan ba cin zarafin ma'aiki ba, wannan ba keta alfarma addinin musulunci ba. In ana magana adalci, ita yanzu na Hafsa za ta ce akwai adalci a nan. Sai ta yi dabara ma'aiki zai iya zuwa gurinta. Sannan mafi muni ma shine suka nuna annabi ma ya je gurin bai ma gane wace ce ba ke, tunda idan ya gane ita ce sai kuma ya zauna bai san ko ya tafi gurin Nana Aisha ba kenan. Ba wahayi Allah ya masa cewa kullum ka tafi gurin Nana Aisha, tunda in wahayi ne ko ya gane ita ne zai sako ya koma can. Kuma yanzu ya zai ji ya kalle ta ya ga dabara ta idan ta samu zo gurinta. To mu irin wannan muke cewa ƙarya shi ne abin da kullum kafu take faɗi. A duba a kalla me yake girman ma'aiki a cikin wannan hadisi kwata-kwatansa. Idan daidai ne a gaya wa mata yanzu, maza su ɗau wannan su yi amfani da shi in aure zai zauna. Shi ne abin da wancan malama da ta zo ta yi lakta, Umma Hatu, da nake gaya muku a san da muka karatu akan ma'aiki ya saki na Sauda saboda ta tsufa, ta ce wallahi irin wannan aka tara maza suke wulaƙanta mata. Kuma shi ne a ce dai matarka sai ta yi dabara za ta ganka, kuma a nasabta wannan ga ma'aikin Allah.
To shine abin da Allah yake cewa wala talbisul haqqa bil batil, kar ku dinga cakuɗa ƙarya da gaskiya, wa taktumul haqqa, ku dinga ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna. Da Bukhari da Muslim da duk waɗannan ma da suke da awar cewa malamai ne su, kowa ya san wallahi annabi ba zai haka. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kuma mutuƙar aka yadda wannan haka ne addini, ba yanda za a yi wanda ba musulmi bai shigo. Kai ko mu da ba musulmai ba ne muka san wannan, ba za mu shigo cikin sa, tunda ba adalci a ciki. Kuma mutum ba zai gane muna abu sai i kaddara a ce babansa ne zai uwarsa haka, uwarsa sai ta yi yan dabaru babansa yake zuwa ɗakin ta, ta gaya mata sai ka ji abin da babanku yake mu jiya ma sai da ne dabara ne ta ban da lafiya kamar zan mutu, sannan ya shigo, sai da ya shigo na tashi na ce lafiya ta ba. A fito a yabi mutum da wannan, in za a ce ya yi a jinjina masa. Su kuma waɗanda suke da'awar harkar ɗariƙar, ai akwai mawaƙa masu waƙe maƙi. Yanzu wani ya fito ya annabi waƙa da wannan, ya ce ya wanda matarsa sai ta kaza zai gani in za a bari. Ashe ba abun arziki ba ne ke, tunda ba za a yabo da shi. Kamar fitsari a ɗayan nan ne, waye zai ba annabi da wannan? Ai duk abin da ka san ka sa shi a waƙa ba za a yi ma liƙi ba, sai dai a dake ka, ka san ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Wa kullu man raja ila tafsir hadhihi al-aya allati tarakaha al-Bukhari sayara bi ummi ainihi ma fa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam imtisalan bima amarahu Allah. Duk wanda ya koma ya ga me malaman tafsiri suka faɗa dalilin saukar waccan aya, zai ga lalle su Bukhari akwai aya tambaya babba, anya akwai annaba tare da su? Saboda gashi nan Darimi ya fitar da 2207 cewa kana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya kasance ya kasu faya adu, annabi yana rabon kwana kuma adalci yake. In ku adalci ne, ba yanda za a yi wata ce dabara don ya je gurinta. Sannan bayan ma ya yi saboda sanin Allah ne, domin yana cewa lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseeran wa la kharajtum ila sudati taj'aluna ila Allah wa ma taladdadtum bin nisa'i ala furushi. Yace wallahi da kun san abin da na sani, da kun yi kuka mai yawa, da kun karanta dariya, da kun fito kwararo kwararo kuna ta kiran Allah, kuma da ba ku ji daɗi ma da mata ba, saboda sanin Allah da ku. To sanin da ma'aiki yi wa Allah, kullum in yi wannan rabon sai ya ce Allahumma hada qasmi fi ma amliku, ya Ubangiji gashi na yi iya abin da zan iya, fala talumni fi ma tamliku wala amliku, ya Ubangiji kada ka kama ni da abin da ban da ikonsa. Kun ga ko wancan yin wannan da Bukhari ya kawo mana 5211 ganganci ne, ba abin da zuciya ba za ta iya ba ne wannan. Domin dai ko mu karabutin mutane ba wanda zai wannan, kuma duk wanda zai wannan za a ce ba adali ba ne. Haka nan karkatan nan da Allah ya ce fala tamilu kulla mailin, kar ku karkata gaba ɗaya. Amma mutanen nan sai da suka rawaito suka tallata wa duniya cewa ma'aiki yana larurar da yayi wa fati a kanta ma, amma sai da duk ya nuna wa matansa ga inda yake. Bukhari 5217 ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yas'alu fi mardihi alladhi mata fihi aina ana gada, aina ana gada, yuridu yawmal Aisha. Rashin lafiyar da aka ce ba ma iya fita masallaci ya zai, amma yana gobe wani ɗaki nake, gobe wani ɗaki, ma'ana yana nufin ina son in je ɗakin Aisha. Ƙarshe suka gane suka ce to shikenan, shine je jiya a can. Yanzu saboda Allah duk wannan bai zama cin mutunci ba. Wanda ya ce a cire waɗannan abubuwa, daraja da alfarma kowa, ba sai an ɓata ma'aiki za a ɗaga darajar kowa ba. Kuma su duk a kokawar a ce na Aisha ta fi na Khadija, duk shi ya haifar da wannan. Na Aisha tana da daraja, tana da girma, tana da baiwa, amma ba sai an karda ma'aiki dan a ɗaga ta. Haka duk mai daraja, duk wanda yake da daraja, ba sai an yi ƙasa da ma'aiki dan darajarsa ta ɗaukaka. Ai wannan kurin wa azwaju ummahatu, Ta isi duk matan ma'aiki daraja. Idan muka koma Musnad na Imam Ahmad da Abu Dawuda 2578, Ibn Hibban 4691, Baihaqi As-Sunan al-Kubra da Nisa'i 7943, za mu ga idan duk wannan abin da ake ta yi ake ta faɗi, su sauran matan nan duk suna gani, kuma ba su taɓa rawaitowa wata daga cikinsu ta ɗaga kai balle ce fushi, balle ce wani abu. Ga suna ta rawaitowa, yau a ce an yi kaza, gobe an yi kaza. Ƙarshe dai za mu gani har sun faɗa cewa an tafi tafiya, an je yaƙi, an dawo. Ma'aiki ya ce da tawaga gaba ɗaya da sauran matan da aka tafi da su, taƙaddam, ku yi gaba. Suka yi gaba, shi kuma ma'aiki ya tsaya, suka yi tsere da Nana Aisha. Kowa ya sani aka je yaƙi ba ana kashe wa wani mahaifinsa, wani a kashe ma ɗansa, wani a raunata shi, duk a taho wani yana jimama an kashe ma ɗa, wani an kashe ma baba, wani ga miki jini yana zuba, amma a ce annabi ya ce a yi gaba, shi kuma ya tsaya yana tsere a daji. Ai ba za ta yi ba haka. Duk mai tausaya waɗannan da duk abin ya same su. Kuma wannan hadisin Aminu Wa'izi ne ya ce yana cigiya duk malaman duniya, ya ce su gaya ma wani yaƙi ne wannan.
Ba za a samu.
Ba? Har yanzu ba a iya cewa ga wannan yaƙin. Malam sai da ya fito da yaƙin guda 29 nan da ma'aiki ya je, wanda ya yi, wanda ya fita 27, kowanne ga da waɗanda aka fita aka je yaƙi. To a wanne yaƙi aka yi? A wanne? Kuma ka kalli sigar yadda aka kawo abu. Annabi ya ce ku yi gaba kawai a cikin daji ɗaya ne, su kuma su je su zauna, mai nishi yana nishi, mai jini yana zuba yana zuba, ana jiran ya gama to a ci gaba da tafiya. Kuma ba yaƙi, ba tafiyar wasan ta ba. To duk wannan abin da ya faru a gaban matan nan, an yi wannan, an yi wannan, amma mu koma Bukhari, sai da ya babi sunansa babu hiratu, babu kishi, amma bai kawo kishin Ummu Salama ba ko kishin sauran duka matan. Kishin wa ya kawo? Wanda kuma ba a rawaito, ba su rawaito an yi wani abu guda ɗaya da aka yi wa wata wanda yake saɓanin wanda aka yi wa nashi. Ga dai wancan kullum ana ta tafiya ɗaki. Rana ɗaya aka je ɗakin Hafsa, kuma ita ce babbar ƙawarta a gidan, amma ga irin kishin da to ga wannan ma Anas kuma shi ma daga Anas. قال يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم عند بعض نسائه فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين بصفحة فيها طعام فضربت التي في بيتها يد خادم. Ma'aiki yana ɗaya daga cikin gidan matansa, don anan Anas ya ɓoye shi ma Bukhari sai ki ɗaukan wancan ruwayar ya ɗau wannan, saboda su kansu san abin da aka yi ba abu ne mai kyau, saboda haka aka ɓoye sunan wanda ta yi abu. Ma'aiki yana ɗaya daga cikin gidan matansa, sai ɗaya ta aiko masa, ita ma aka ɓoye wadda ta aiko ɗin, ta aiko mata da abinci a kwano. Da aka je gidan ɗayar, sai ta daki hannun hadimin wanda ya taho da abu, fasafaɗat sahafat, sai wannan kwanon abincin kama akushi sai ya faɗi, fanfalakat, ya fashi. Fajama annabi sallallahu alaihi wasallam falaqi safahati summa ja'ala yajma'u fiha ta'ama allazi kana fi safahatin wa yaqulu khanat ummukum, summa habisa al-khadim hatta ata bi safahatin min indi lati huwa fi baitiha fadafa safahata safahatan ila allati kusirat safahatuha wa amsaka al-maksurata fi baiti allati kasarat. An taho kama abu, sai wannan sai ta ɗau ta daki hannun hadin, sai abu ya faɗi. Da ya faɗi sai ma'aike ce to tsaya. Sai da ita ma ta kawo nata, sai ya ba da nata mai kin ya ce a kai waccan wanda aka fasa mata, ita kuma ya ban mata fasashen. Sai suka koyi wace ce wannan, wace ta turo da abinci da aka koyi, saboda mai an san abin da aka yi ba daidan ba.
Amma an bar shi a babun kishi. To mu kalli ma hukuncin da aka ce ma'aiki yayi. Yanzu wanda ka kawo, aka kawo abinci ta bar, ina kuma gobe ta ga sabon akushin ta gurin wata.
Rigima ce.
Idan muka je za mu ga a wace ce ta yi wannan abun, wace ce kuma ta ba da abinci. Sunan Kubra 8904, Ibn Abi Duniya a Kitabul Iyali shafi 566 ya ce anna Ummu Salamata radiyallahu anha atat bi ta'ami fi safhatin laha ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama ce ta taho da abinci ta kawo ma'aikin Allah. Kuma ma abin da ruwaya ta nuna a wancan ruwaya an nuna a cikin gida aka yi abu, wannan ko ruwaya abin da ta ce a gaban sahabbai aka yi abu. Faja'at Aisha, sai na Aisha ta zo bi fahari ai hasa, ta zo da sanda, fa falaqat bihi, ta taki wannan safahatin, sahafatin wannan kokon ya faɗi ya fashi. Fa falaqat safahatu wa huwa yaqulu li ashabihi kulu garat ummukum. Sai annabi ya dinga tattara abinci yana ku ci, babu ku tayi kishi, ku ci, babu ku tayi kishi. Duk wancan abin da aka su waɗannan matan suna ta haƙuri ne, suna ta haƙuri. Nan kuma shi samu abin da muke faɗi, wallahi waɗannan ba wai magana ake yi ta wai addini ya dame su ba, gidan ma'aikin gaba ɗaya suka bata.
Suka rushe shi.
Ita kanta na Aisha sun cuce ta, sun mata ƙarya. Don abin da ko alfala da yake faɗe, sahabbai ma me yasa suka zama nagartattu? Saboda sun zauna da ma'aikin Allah. To balle kuma matansa, su ya kamata a ga nagarta da cika da haiba. Sai kuma ake rawaitowa suna irin wannan abu, kuma ma a gaban sahabbai a ce ta zo ta yi wannan. Kullum abin da muke ta ƙarya ake musu, su kuma sai a'a, dole sai ka yarda abu haka. Sai mu ce to in sun yi wannan kuskure, tunda wannan dai ba wanda zai da duk musu mutum ba zai da a ce ba masu kai haka.
Ba da.
A ce ai babarsa sai ta fito, babansa ya zo da abokansu, sai wacce ta zo babu wanda ta sai ta zo ta haka, ba zai yadda ba. To za ka yadda a ce na Aisha ta yi?
Ba zai yi.
Ba zai yiwu ba. Kuma me yasa suka ɗauko suke sawa? Allah ya hana, haramun ne ka haɗa ƙarya da gaskiya guri ɗaya, ka ɓoye gaskiya. Kuma akwai abubuwan da ɗabi'a ta ɗan adam ba wanda za a yi a gidansa ya fito waje yana faɗa. Dan me ake wa gidan annabi wannan terera? Ƙaunar annabi ce wannan?
Ƙarya suke.
Ƙaddara ko da an yi ɗabi'a ta ɗan adam, na Aisha ba annabi ba ce, ɗabi'a ta ɗan adam za ta yi wani abu, to ko da ta yi sai an fito an faɗa. Shi mutum a gidansa abu nawa uwarsa take bai taɓa faɗi ba, abu nawa ubansa yake bai taɓa faɗi ba. Idan annabi shi za a yi wa terere, kuma me ya darasin da za a koya an faɗa ɗin? Duk da ba wani darasi, ba wani fikihu a ciki, ashe bai kamata a faɗa ba in ma an yi ke.
Ko bai kamata a rubuta ba.
Balle mu muna gani idan annabi ma ba za a yi haka. Sannan kuma dan me za a ga laifin wanda ya faɗi abin dan a guda a cire, ba a ga laifin wanda ya rubuta ba?
Shi ne rigimar har.
Ba malam za a zaga ba, su Bukhari za a zaga, su suka rubuta ba. Ba shi za a ga laifi ba, su za a ga laifi. Ko dama ana rubuta ba za a karanta ba? Ko akwai abin da aka yadda a karanta da wanda ba a yadda a karanta? Su ba su ga girman abin ba suka rubuta.
Kuma sun san dole akwai wanda za su rubuta, za su karanta shi.
Kuma wannan kishin, to bara mu karasa hadisin guda ɗaya don mu haɗe karatu. Sai da suka nuna ƙin yadda da irin waɗannan abubuwan, ba wai na Aisha radiyallahu anha, hatta ma'aiki yana kishin a yi wa ‘yarsa wani abu, kuma kwatankwacin abin da su suka kawo gashi ya ne wa ‘ya'yan waɗansu. Kuma Bukhari 5230 daga Miswar bin Makhrama ƙala ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu alal minbar, ya ce ma'aiki ya faɗa akan minbari, ma'ana tara mutane aka yi ma ya faɗa, ya ce anna bani Hisham bin al-Mughirata ista'adhu an yunkihu ibnatahum Aliya. Bani Hisham sun nemi wai Aliya a wuri su, ma'ana ai wana na Fatima kishi. Sai ma'aiki yake cewa fala adam summa la adam summa la, ban yadda ba, ban yadda ba, ban yadda. Saboda in aka yi za a dinga daidaita ta, sai bai ɗauko ko yana ganin aka yi za a iya taɓa mutunci.
Mu da wannan hadisin ma ƙarya ne a gurin. Ban yadda Imamu Ali zai auri wata mace bayan na Fatima da take ɗakinsa. Shi yasa idan da haka ne, da wannan magana, to shikenan, idan ma'aiki gidan Bani Hisham ne bai yadda ba, da sai a ce Imam Ali ya auri wata. A kamar inda ma'aiki ya zauna da babata har ta rasu, sai bayan ta rasu ya aure, haka shi ma Imam Ali ya zauna da sai da har sai da ta rasu, sannan kuma ya kuma wani auren. Amma gashi ana kuɗi annabi an ce Imam Ali ya ce bai yadda ba, bai yadda ba, saboda ya ce bid'atin minni, tsokar jikina ce, ya kudini ma azaha, duk abin da ya taba ta ya taba. Ma'ana in dai aka yi za a abin da zai susa mata rai. Kuma irin abin da suka rarrawaito kenan, shi kuma gashi can wasu kuma suna fuskanta daga wurinsa. Dole mu ce ƙarerayi aka dinga shirya, wallahi dukkan waɗancan maganganun ƙarya ne. Kuma a ƙarshe irin wannan muke so mutane su dinga buɗe tunaninsu, a daina ziga mutane kawai a gida a kana kwance baka san me yake faruwa ba, kawai a ce ai an ce ai ka a'a, bibi ka ji wai me ake faɗa. Wallahi ba tafiyar da a yau take yaci da cire ƙarerai da miyagun datti da aka shafa wa ake a samu.
Ƙwarai gaske.
Kuma su ma waɗanda ake rigimar da su duka sun san haka. Abin da ya sa su abincinsu yana ƙarƙashin wannan dattin. Tunda duk waɗannan abubuwan ka zo sun yarda wannan magana ko dai, amma shi wanda ya yarda an yi shi bai taɓa yi ba. Duk malaman nan ba wanda za ka ce to ai gashi kai ma ga bolar tsaya ka yi ana kai.
Ba zai ba.
Ba zai yarda ba.
Masansa ma ta tangaran ce ko na tangara.
Ba zai yarda ba.
Ya ko ya za ya je wajen
Ba zai yarda ka ce ai ka ga babansa, ai mun gaishe yi wani a waje, ba zai yarda ba. Ba zai yarda ka jingina malamin sa. Amma yana yarda ce ai haka ne, haka ne ne. Ko abin da muka ce kenan, duk nagartar da har wani zai ga wani nasa zai yi ta, to annabi ne aula da wannan nagartar, sai dai ma ya kuɓuta da gurin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. So da haka abin da Allah yake nufi da wancan ayar kenan, wala talbisul haqqa bil batil, kar ku dinga cakuɗa ƙarya da gaskiya, wa taktumul haqqa, ku dinga ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhalin kun sani. Ko ba nasi, kowa ya san duk tawaya annabi zai yi ta, duk cika annabi zai yi. To dan me za a dinga cewa an rawaito, an rawaito, yau a ce kaza, gobe a ce kaza? Kuma wallahi duk wannan kamar yadda malai yake faɗi tsakura ne, abubuwan da suke rabawa ya ninka haka nesa ba kusa. Kuma shi ne sa aka waye gari yau muke ta ganin kaskanci, muke ta ganin duk baturen da ya cika ya tumba zai gaba ruwansa da addini, saboda waɗannan abubuwan da ya sani. In ma kashi kaza za a ce, kaza za a ce, kaza za a ce. Allah Ubangiji ya dace da mu. Allah Ubangiji ka yarda mu bi ka, kada ka bari duniya ya Allah ta buɗe mu ko wani abu cikin ta, ko na tsoro ko na kwaɗayi da zai raba mu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk inda cika da kamala take ta ma'aikin Allah, Allah ka yarda ka gan mu a gurin. Duk wanda zai nasabta wa annabi tawaya ko da wani suna ake kiransa, Ubangiji ka sa kyamarsa da ƙinsa da tsanarsa a cikin zukatun. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah kai mana gafara, kai mana rahama. Cikan mu ka gafarta zunuban mu. Ka kyauta ƙarshen mu, ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya na asibiti da gida, Allah ka ba su lafiya. Kuma Allah ya ƙara inganta lafiyar. Amirul wa'izin, Allah ka ja kwana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka ɗaukaka shi, ka daraja shi, ka mutunta shi. Maƙiya na gida da na waje Allah ya karya su. Allah ya lalata lamarin su. Kamar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Tafiya ta Ashabul Kahfi, Allah ka kula da ita. Allah mun gode irin ni'imomi da kake mana, Allah ka ƙara mana. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ubangiji ka ba mu shugabanni masu adalci, masu gaskiya da riƙon amana. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Marasa lafiya na gida na asibiti Allah ka ba su lafiya. Kuma Allah ya ƙara inganta lafiyar. Allahumma bi rahmatika ummana. Na sharra ma ahammana. Wa al iman al-kamil wal kitab wal sunnah tawaffana. Wa anta radi anna yaghfir Allahumma lana wal walidina wa li mashayikhina wa mashayikhihim wa jami' ibadillahi as-salihin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum